Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da wani babban sirri mai girman gaske wanda ba mu taɓa kawo irin shi a cikin wannan gida ba. Kamar yadda ka ji ka gani a taken bidiyon, yadda za ka sa aljanu aiki ba tare da ka gansu ba. Idan ɗan uwa ya ɗauki wannan sirri yana amfani da shi, to zai ji daɗin shi, sannan kuma zai yaba da wannan sirri, kuma zai ci amfanin shi da izinin Allah. To saboda haka ‘yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ka danna mana wannan alama na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, sannan ka danna liking, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai, domin kowane lokaci daga mun ɗaura sabon sirri YouTube za su sanar da kai ba tare da ka zo ka duba a wannan channel mai albarka ba. Sannan kuma muna ɗauke da sanarwa guda biyu, ko mu ce guda uku, ga 'yan uwan da suke yawan muna tambaya na wasu sirrika. To ɗan uwa, idan kana kallon bidiyoyinmu, ya kamata a ce ka shiga channel ka bincika sirrika. Idan ka ga ba mu kawo sirri a cikin wannan channel mai albarka ba, sannan ka tambayi mu. Insha Allahu da ka shiga channel namu, sai ka shiga inda aka rubuta bidiyo, to za ka ga duk bidiyoyin da muka sa insha Allahu ta'ala. Sannan kuma abu na biyu shine muna ɗauke da wata sanarwa wanda insha Allahu ta'ala wannan sanarwa mai amfani, wadda mun buɗe wani channel mai suna Kanzul Asraru TV, kamar yadda kuke ganin shi. Insha Allahu ta'ala za mu sa muku a link ɗin wannan channel mai albarka a comment ko a description. Insha Allahu ta'ala duk ɗan uwan da ya je sai yi subscribing. Insha Allahu ta'ala idan kuma baka ga wannan link ɗin ba, to sai ka danna ka yi searching a Google ko a YouTube, sai ka rubuta Kanzul Asraru TV, za ka ga wannan channel mai albarka ta bayyana. Sannan kuma za ka ga ba logo a ciki, sai dai a sakamakon ban fara ayyuka a ciki ba. To yan uwa, wannan sanarwa mun yi ta ne saboda wannan channel mai albarka za mu na koyar da abubuwa waɗanda suka shafi asararu da magunguna insha Allahu ta'ala, a inda za mu na yin ayyuka ne na darasi, yadda za muna koyar da yadda ake bincike ta lissafi, kamar hisabi kenan, yadda za ka yi za ka binciki biyan buƙatan ka yadda ka san ana binciken ramli, yadda ka san ana binciken bugun ƙasa, haka za ka iya bincike ta hanyar haruffa, wanda kawai za ka haɗa, za ka lissafa sunanka ne da sunan mahaifiyarka da kuma sunan buƙata ko da wani abu, sai ka zo ka na rarragewa, kamar a cire uku uku uku, to ko nawa ya rage da kuma hukuncin shi. To saboda haka yan uwa, mun ga cewa ya kamata a ce muna koyar da ire-iren waɗannan abubuwa da izinin Allah. Saboda haka muka ce to a wannan channel mai albarka mun buɗe ta ne domin koyar da darussa waɗanda ba za mu iya kawo a wannan channel namu ba na Jawahirul Asraru TV. Sakamakon Jawahirul Asraru ita ne babban channel namu, to bai kamata a ce za mu fara darasi ba sai mun gama, domin wasu 'yan uwa suna buƙatan wasu sirrika daban-daban. To saboda haka a Kanzul Asraru TV za mu na koyar da bincike ta hanyar lissafi, sannan kuma za mu koyar da ilimin falaki da ilimin rauhani da ilimin da ya shafi bincike ta ramli insha Allahu ta'ala. Sannan kuma za mu koyar da yadda ake amfani da hadimai, sannan kuma manya-manyan hadimai za muna zuwa muna muku bayanin su a wannan channel namu na Kanzul Asraru TV. Sannan kuma muna muku bayanin su da yadda suke, musamman Saba'atu Mayamumi Maimuna. Mun gaya ma 'yan uwa cewa mun kawo guda bakwai waɗanda su ne sarakuna, amma suna da yawa. To ya kamata a wannan channel mai albarka za mu zo mu yi bayanin su yadda suke da yadda ake ayyukan su, sakamakon ba mu kawo ba a wannan channel mai albarka. Za mu na kawo yadda suke da kuma yadda suka kasance da yadda ake ayyuka da su da yadda rayuwarsu take, insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa, ba za mu cika ku da surutu ba, sai dai insha Allahu wannan channel namu mai albarka na Kanzul Asraru TV za mu na koyar da darussa kamar irin su mandil da yadda ake mallakan hadimai da kuma yadda ake ayyuka da su da kuma ajaibu. Insha Allahu za mu na koyar da darasi darasi insha Allahu ta'ala. To saboda haka yan uwa, kafin mu samu daman yin wannan aiki insha Allahu, sai an je an yi subscribe a wannan channel mai albarka. Insha Allahu duk lokacin da wannan channel mai albarka ta kai a adadin mutum 100 kacal, insha Allahu ta'ala za mu na fara koyar da wannan ilimi kamar yadda muka faɗi insha Allahu. To insha Allahu yan uwa dai, bayan ka danna subscribe a wannan channel mai albarka, sannan ka danna like a wannan bidiyo, ka yi sharing nashi zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana, mu shiga cikin bidiyon insha Allahu ta'ala. Kamar yadda muka ce, yadda zaka na sa aljanu aiki ba tare da ka gansu ba. Akwai wasu rantsoyi da ake amfani da su na manya-manyan sarakunan aljanu ko wasu manya-manyan sunaye waɗanda suke da hadimai, sai dai ka karanta kawai ka tura su aiki. To abin da yasa ba mu kawo ba, saboda su wa'innan rantsoyi dole sai mutum ya ɗauke su da mahimmanci, sannan kuma sai mutum ya musu hidima ta hanyar biyan wani adadin abin sadaka, sannan za a bashi wa'innan rantsoyi insha Allahu ta'ala. Muka ce kuma kaɗan daga cikin yadda ake yin wa'innan ayyuka, ga wani sirri za mu ba da shi saboda Allah, domin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma muna ma 'yan uwa barka da wannan wata na Maulidi, sannan kuma a alkhairi da kuma ayyukan da 'yan uwa muka yi a wannan wata na Maulidi. Ya Allah Ubangiji ka ba mu sa'a, kuma ya sa mu daga cikin intattun bayan shi, kuma ya saka da alkhairi yan uwa da aka yi ƙoƙari, yan uwa almajirai, Allah ya saka mu kowa da alkhairi albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A sakamakon haka insha Allah yan uwa, ga kyautan wannan sirri. Za ka karanta wannan aya kafa 175 bayan ka yi salful ammar, ka yi istighfari 100, ka yi hailala 100. A wannan aya ita ce kamar haka: Tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbukum, ma min dabati illa huwa ukhuzu bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratal mustaqim. Insha Allah ta'ala wannan aya kamar yadda kuke ganin ta haka za a rubuta ta, za a karanta ta afwan kafa 175. To insha Allah ta'ala bayan ka karanta sai ka ƙara da wannan ma'ana taqulu aqsamtu. Wannan rantsuwa kenan za ka karanta a kafa ɗaya idan ka kammala aikinka wajen ba da umarni kenan. Shine aqsamtu alaikum ya khaddamul hazihil ayati sharifatu an taqdu hajati allati uridu fi'ilha ila kaza. Kamar zaka ce kaza wa kaza, kaza da kaza kenan bukatanka. Wa kunu auna li wa musa'idina fi qada'iha. Haka za a karanta insha Allahu yan uwa kafa ɗaya. To ka riga a wajen kaza da kaza ka riga ka ba da umarni insha Allahu, ka riga ka ba da umarnin abin da za a je a ma. To insha Allahu ta'ala wannan aiki za a yi shi tsawon kwana 3, za a ga abin mamaki na abin al'ajabi. Wani ma a rana ɗaya da kai wallahi za su je su yi ma aikin. Saboda haka yan uwa, wannan hanya ne mai sauƙi yadda za ka sa a aljanu aiki cikin yardan Allah da izinin Allah. A insha Allahu ta'ala kuma ga bayanin sirrin da Larabci kamar haka: Babul liqada'i hawa'iji taqra'u hazihi ayatu maratan wa hiya taqul ilayya tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbukum ma min dabati illa huwa khudhu bi nasiyatiha inna rabbi ala siratal mustaqim wa tawakkal naqul aqsamtu alaykum ya khuddam hazihi ayati sharifatu an taqadu hajati allati uridu fi'laha ila kaza wa kaza wa kunu auna li wa musa'idina fi qada'iha. Ta qada'iha insha Allahu.
Tamma wa kammala, wallahu a'lam. To saboda haka yan uwa, kun ji bayanin wannan sirri insha Allahu ta'ala. A kuma wannan channel mai albarka za mu na fitar da manya-manyan rantsuwoyi na Kanzul Asraru TV. Za mu fara fitar da manya-manyan rantsuwoyi idan yadda muka ga 'yan uwa suna ba mu ƙwarin gwiwa, insha Allahu za mu na fitar da manya-manyan rantsuwoyi yadda za a sa aljanu aiki da dai sauransu. Sannan kuma ko da a ce za mu yi bayanin abin da za a biya abin sadaka na wasu rantsuwoyi da za mu bayar manya, to za mu tsakaita, sai dai abin da Allah ya hore ma mutum shi zai biya abin sadaka, ba za mu ce biya naira kaza ba. Sannan kuma kamar yadda 'yan uwa suka sani, ba ma ba da sirrikani ta hanyar abin nan, domin a baya da muka ba da wani sirri mandil nafsi, wani ɗan uwa a Facebook ya ɗauke shi ya canza mashi bayani. Sannan kuma shi ɗan uwan ya san mu kuma mun san shi, amma ba za mu faɗe shi ba insha Allahu. Mu dai muna son 'yan uwa, ba mun hana a ɗauki sirrin da muka bayar a wannan channel mai albarka ba, kai ma ka je ka ba mabiyanka insha Allahu. To amma 'yan uwa a kiyaye da cewa ana ba da sirri kamar yadda muka ba da shi, shine abin da muke roƙo. Amma mun ba da sirri, ka je ka canza mai bayani, kuma ba haka nan bayani yake ba. Sakamakon mu da za mu ba da shi, sai da muka ba da bayani da Hausa da kuma Larabci yadda yake rubuce. To saboda haka yan uwa a yi hankuri, duk wanda zai ɗauki sirri a wannan channel mai albarka ya je ya ba mabiyan shi, ba mun hana ba ne, dama mu muna yi ne saboda Allah kuma saboda yan uwa almajirai. Kowa ya ɗauka, to amma kada ka canza mai bayani. Saboda haka yan uwa, a wannan alfarma muke nema, kowa yana iya ɗaukan wannan sirri mai albarka a wannan channel mai albarka, sai dai kuma a kasance an samu izinin wannan sirri domin samun kyakkyawan aiki da shi insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa, a nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing a wannan channel mai albarka, kada a manta da danna liking a wannan bidiyo, kada a manta da yin sharing domin taimaka ma wani ɗan uwanka mai albarka wanda bai sani ba. Danna liking a wannan bidiyo shi zai sa bidiyon ya kama yaɗuwa a duniyar YouTube, wanda bai gani bai gani. Saboda haka yan uwa masu neman ƙarin bayani su muna magana ta WhatsApp ta wannan number. Yan uwa da suke kiran mu su yi hankuri, ba lalle ba ne muna ɗaukan kira, domin akwai yan uwa da yawa da suke kiran mu ba ma ɗauka, saboda mi ba ma da lokacin da za mu ɗauka mu yi magana da kai. To amma idan ka muna magana ta WhatsApp, ka faɗi buƙatanka, za mu zo mu baka ansa, ko ka muna comment, da ka yi comment za mu je mu baka ansa, da ka yi magana ta WhatsApp za mu baka ansa. Saboda haka yan uwa a yi hankuri, a riƙa muna magana ta WhatsApp insha Allah ta'ala. Anan za mu dakata. Na haka muke cewa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam.